Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 22. Wani wawan zabura Sadiq ya zai mai da ƙofar ya rufe, sai dai ya makaro dan tuni Momi ta hankaɗo ƙofar ta wangale haɗi da shigowa tana masifa. Wannan ma ai wulaƙanci ne man. Ta yaya kana jin mu muna ta faman knocking ƙofa amma ka kas? Sauran magana ne ta makale a bakin Momi. Sakamakon araba da ta yi da Maryama wacce ta fito ita ma da niyyar buɗe ƙofar. A tare su duka huɗu ƙirjinsu ya ba da wani irin sauti. Kallon kallo kawai ake a tsakaninsu, amma babu wanda ya samu damar furta ko da kalma guda. Sadiq ne ƙarfin halin faɗin, "Momi, barka da zuwa. Ba ku sanar da ni za ku zo ba, ai da na ji airport na ɗauko ku." Kan shi a ƙasa ya magana ba tare da ya yarda sun haɗa ido da kowa ba. Jiki na rawa da ƙyar Momi ta iya ɗaga hannunta tana nuna Maryama da yatsarta manuniya, cikin rawar baki ta ce, "Man, wannan ne abin da kake aikata a Fatakwal dama? Dama akan wannan mai kama da sadakar yallar ce ka ƙi ‘yar uwarka jininka, zaɓin mahaifiyarka? Sadiq, wannan shine tarbiyyar da muka baka? Wannan ce rayuwar da ka ɗaukar wa kanka?" Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon kukan da ya taho mata. Khadija dama tun haɗa ido da suka yi da Maryama ta ji wani irin kuka ya taso mata. Dole Sadiq ya ƙi ta, dole ya ganta tamkar ba mutum ba, tunda yana tare da wannan da ko mace ‘yar uwarta sai ta yaba kyawun da Allah ya mata, balle kuma namiji lafiyayye. Kuka take yi tsakaninta da Allah har ta kai duƙe ƙasa. Sadiq, ka ci amanar tarbiyyar da muka baka. Karuwa zaka kawo ka ajiye har cikin gidanka, kuna aikata masha'a da ita? Idan baka ji kunyar mu ba, ba za ka ji kunyar Ubangijinka ba? Mami ta faɗa tana dafe kujerar da ke gabanta, ɗan saura kaɗan ma ta faɗi ƙasa. A mugun razana Sadiq ya ɗago kansa yana kallon ta ya ce, "Wallahi Allah Momi, ba abin da ke zargi ba ne. San ba haka ba ne. Ita ba abin da kika ambace ta da shi ba ne. Asali ma yarinya ce mai mutunci. Ba ta haɗa hanya da irin mutanen da ke tunani ba. Dan Allah ki bani dama in maki bayani." Hannu ta ɗaga mashi gami da faɗin, "Dakata, babu abin da zaka faɗa min har in aminta da shi man. Bayan wanda na gani da idona, karuwa a gidanka ka ajiye ta a madadin mata. Shi yasa da muka ce ka auri ‘yar uwarka kai biris da lamarinka. Ka nuna mana ba mu isa ba da kai ba. Ka sa kai ka tafi ka bar ta da ciwo. Ashe wannan karuwa mai kama da sadakar yallar ce ta shanye min kai. To bata isa ba wallahi, ta yi tsororo." A fusace Mami ta taso kan Maryama gadan-gadan. Maryama da ta kasa koda motsa kafarta a wajen, ji ce tamkar ba ta raye. Kalaman da wannan mata take jifanta da su sun mata tsauri, tunda take babu wanda ya taɓa ci mata mutunci irin wanda take mata a yanzu. Dama haka masu kuɗin suke? Ta yi wa kanta tambayar da babu mai bata amsar sa. Daidai isowar Momi wajen tana karewa Maryama kallo daga sama har ƙasa na ce, "Ina iyayenki suke suka barki kina bin maza da yarintarki?" Shiru Maryama bata ce komai ba sai tsananta rawa da jikinta ke yi. Da wani irin tsawa Momi ta ce, "Ke dan ubanki ba magana nake miki ba ne? Kin ba banza ajiya ta? Na ce ina uwarki da ubanki suke suka barki kina yawon karuwanci da ƙananan shekarunki?" Wannan karan kasa jurewa Maryama tai. Tana fashewa da kuka ta kai duƙe ƙasa bisa gwiwoyinta. Bakinta yana rawa, idanunta na zub da hawaye ta ce, "Wallahi Allah kenan, ni ba karuwa bace mama, iyayena kuma sun." Wani wawan bincikar da Momi ta mata ne ya sa maganar ta tsayawa. Gigitaccen mari ta sakar mata a fuskar ta gefen dama wanda ya sanya Maryama ganin wasu taurari. Tun ba ta recovery ba ta kuma ɗauke ta da wani marin wanda ya fi na farko a gefen hagu. Wannan karam jin Maryama ne ya ɗauke cak, sai wani dim da take ji a kunnuwanta. Wani marin ta ɗago za ta kai mata wanda tabbas idan ya sauka a fuskarta Maryama za ta gama kurumcewa ne gaba ɗaya, amma sai ta ji an riƙe hannunta ta baya. A fusace ta juyo, Sadiq ne ke riƙe da hannun ya maraice murya. Kafin ta ce wani abu ya sake hannun gami da faɗin, "Please Mommy, wallahi ba laifinta ba ne, laifin na." Shi ma bai ƙarasa ba Mommy ta sauke mashi marin da ta niyyar kai wa Maryama shi. Tsabar masifa har idanunta suna yi kamar za su tartsatsin wuta. Kebul na caza da ke makale jikin soket kusa da inda suke ta zare haɗi da nufan Maryama da har lokacin jikinta ke mazari tamkar ana kaɗa mata gangi. Dan kaza kazanki yau sai kin faɗa mama abin da ya kawo ki gidan ɗana. Za ki san ke ƙarama ce a bariki. Za ki san Sadiq. Da wani irin gudu Maryama ta nufi bayan Sadiq ta rungume shi gam da hannayenta bibbiyu, ganin da gaske fa Momi dukanta za ta kuma yi da kabul ɗin nan. Sadiq da duk da hankalin da yake duk da halin da yake a ciki, rungumar shi da Maryama ba ta yi bai hana shi jin wani irin shock ba, amma bai da zaɓi face na karɓar ta. Da haka rumtse idanu ya gami da buɗewa a take suka kaɗa suka yi jajir da su. Ya ce, "Please mom, wannan ba girman ki ba ne. Ki bari in maki bayanin abin da ke faruwa." "Sakarta, sakarta na ce maka yanzun nan." Babu yadda ya iya, haka ya ɓamɓare hannun Maryama da ke maƙale, ƙirjinsa yana juyo ta. Duk da ta rikice sai rawa jikinta ke yi, ga hawaye masu zafi da ke ta turereniya wajen fita daga gurbin idanunta. Tabbas Maryama ba ta taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba a rayuwarta. Me yasa zan fara fuskantar ƙalubale?
Alhali ga kuɗi ga komai ina gani kamar yadda nake buƙata. Mafarki na ya kusa tabbata, amma lokaci ɗaya wani al'amari yana neman rusa min komai. Maryama ta faɗa cikin ranta, ni ko na ce ai shi alhaki kwikwiyo ne Maryama. Da idanunta mai ɗauke da tsananin ɓacin rai, Momi ta jiyo tana kallon Sadiq har cikin idanu ta ce masa, "Man, idan ni na ɗau cikin ka wata 9, na yi naƙudar ka na haife ka, na shayar da kai, lalle lalle wannan karuwar ta bar gidan nan yanzu yanzun nan, kar ta ƙara ko da minti 20 ne. Idan kuwa ba haka ba, wallahi azim sai na tsine maka albarka." A tare Maryama da Khadija da har lokacin ke durƙushe tana kuka suka sanya ƙara mai ƙarfin gaske. Sadiq wani irin duka ƙirjinsa ya da sai da ya riƙe saitin wajen. Yana zaro ido haɗe da dafe ƙirji cikin raunin da ya gama bayyana saman fuskar shi. Ya ce, "Mommy, I love her. Ina son ta da dukkan rayuwata. I will be useless idan babu ita ma a rayuwa, Mom. Wallahi ina ƙaunar ta. Daga ranar da na fara ganin ta har zuwa yanzu. Ki taimaka ki bar ni in aure." Bata kasa ƙarasa maganar ya ganin Momi ta damƙi hannun Khadija da ke ta rusar kuka suna ƙoƙarin ficewa daga falon. Har sun kai bakin ƙofa sai kuma Momi ta jiyo ta ce, "Idan har ni ɗin ce mahaifiyarka kamar yadda na faɗa, ina son ganin ka kafin nan da sati ɗaya a gida. Idan kuma ita ka zaɓa, then ka zauna." Daga haka ta fice daga gidan janye da Khadija da ta zama abin tausayi. Hawayen da ke malala saman kuncin ta ne kawai zai tabbatar maka tana da sauran numfashi. Kallon Maryama da ta yi suman tsaye Sadiq a hankali ya ce, "Sorry pretty, she don't mean to hurt you. Haka take, tana da zafi sosai, amma tana da sauƙin kai. Idan ta sako ita da kanta za ki ga ta ce mu yi aure, mu yi haƙuri. Yanzu ki tattara kayanki, tun da dama gobe za ki koma school, kawai ki wuce yau kafin in rarrashe ta. Hurry up please, kar time ɗin da ta bani ya cika." Daga haka ya juya da sassarfa ya bayan Momi, sai dai babu su a tsakar gidan. Watchman ya tambaya ko sun fita, ya tabbatar masa da lalle sun fita. Da sauri ya daina haɗawa da gudu ya fita waje, amma isowar shi ya yi daidai da shigewar Momi cikin taxi suka bar unguwar. Dafe goshi ya ce, "Damn it." Sai bayan kusan mintuna 3 Maryama ta dawo daga shock ɗin da ta shiga, yayin da maganganun Momi ke ta amsa kuwa a cikin kunnenta. "Karuwa, ina uwarki da ubanki kika fito karuwanci da ƙananan shekarunki? Lallai karuwar nan ta bar gidan nan cikin mintuna 20. In ba haka ba sai na tsine maka albarka man." Da sauri ta rintse idanunta da ƙarfi. So yanzu ta zama karuwa kenan. Kowa har kallon da zai ringa mata kenan. Jikinta ta bi da kallo daga sama zuwa ƙasa, sai kuma ta nufi hanyar ɗakin su. Wani ɓangare na zuciyar na tuna mata da maganar Sadiq na yanzu, wai yana son ta. Ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. How comes? Tsalle Siyama ta ta koma gefe sakamakon buɗe ƙofar da Maryama ta yi. Tun shigowar su Momi ta farka jin hayaniya yayi yawa. Ya sa ta ta tashi ta maƙale a bakin ƙofar tana jin duk abin da ke faruwa. Fuskar ta farfara'ar irin cin mutuncin da ake yi wa Maryama. Hannun Siyama ta kama da sauri tana girgiza kai, sai kuma ta rungume tana fashewa da kuka. Cikin kukan mai ɗan sauti ta ce, "Siyama, ni ba karuwa bace ba. Allah ni ba karuwa bace." Ta ƙare cikin irin wani yanayi mai ba da tausayi. Siyama da ta aro tausayi ta manna saman fuskar ta ce, "Yi shiru abinki, ke ba karuwa bace. Can za ta ga karuwa cikin zuriyarta kuma sai Allah ya saka miki. Yanzu tattara duk abin da ke buƙata, kawai mu wuce in kai ki makarantar nima. Ina dawowa zan wuce gobe." "Ni ba karuwa bace Siyama." Maryama ta kuma faɗa cikin raɗaɗin zuciya da alama wannan kalma ta karuwa ta yi mata zafi sosai. "Eh, duk mun sani ke ba haka ɗin kike ba, kuma Allah zai saka maki." Cewar Siyama tana sakin Maryama haɗi da fara janyo sabbin akwatuna guda uku da Sadiq ya sai mata. Shaƙe da kayan amfani na mata. Sauran tarkacenta Siyama ta hau shirya mata, tana jiran ta fari sal, yau burinta zai cika insha Allah. Akwatinta ɗaya ta janyo ƙiyi zuwa falo. Ta ajiye ta koma ta janyo sauran ta ajiye su waje ɗaya. Sannan ta janyo Maryama da har lokacin ke tsaye tana ta faman sharɓar kuka. Fitowar su yayi daidai da shigowar Sadiq falon, gaba ɗaya a hargitse yake. Da kallo ya bi su sai kuma ya matso kusa da Maryama. Hannunta da take ta juyawa ya kama duka biyu ya riƙe ‘yan yatsun. A tare suka ɗago suka kalli juna kafin ta maida nata kallon ƙasa. "Please Maryama, ki saki ranki. Idan kin je ki abin da ya kawo ki, kada ki bani kunya don Allah. Karatu kawai zaki yi. Ki saka min abin da na maki, be a good girl. Irin wanda ni da iyayenki za mu yi alfahari da ke. Kar ki biye wa abokan banza please." Nasiha ya dinga mata mai ratsa jiki yayin da take ta kuka tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa. Ji yake tamkar ya rungume ta ya lallashe ta, amma idan ya aikata haka tabbas maganar Momi ya zama gaskiya kenan. Da sauri ya sake ta jin shaiɗan na ƙara ƙawata masa abin. Wani ƙararrawa ya danna a falon, ba jimawa mai gadi ya shigo. Jakunkunan da ke zaune falon ya nuna masa da ya kai bayan mota ya zo. Ɗan fefa ya zare cikin jota ɗin da ke gaban laptop nashi. Yana aiki ɗazu ya ɗau pen ɗin ya ɗan yi zanen emoji heart mai kyau.
Sannan ya rubuta PIN nashi a cikin zanen. Ya zaro ATM nashi guda ɗaya. Ya nannaɗe a ciki, ya taso gami da kama hannun Maryama. Ya damƙa mata ya ce, "Take care of yourself. Za mu dinga yin waya, okay?" Zaro ido Siyama ta yi tana ƙare ATM ɗin kallo, haɗi da ɗan girgiza kai. Dawowar mai gadi ne ya sa shi ɗagowa ya ce, "Samuel, ka kai su port su yanzun nan. Ni zan je airport ne." Ya faɗa yana miƙa mashi car keys ɗin da ke hannunsa. "Yes sir." Wanda aka kira da Samuel ya faɗa. Siyama ce ta yi gaba, Maryama na bin ta a baya. Tana jin wani irin zafi da bata san dalilinsa ba a ƙasar ranta. Gashi dai yau za ta fara zuwa jami'a, abin da ta daɗe tana mafarki da burin tabbatuwarsa, amma kuma ya zo, sai dai babu wani excitement a tare da ita, sai ma wani irin tarin kunci da takaici da take a ciki. Har ta kai ƙofa sai kuma ta tsaya ta juyo. Kafe shi da idanunta da suka sauya kala, a ƙasan maƙoshi ta furta, "Na gode sosai da taimakonka. Insha Allah zan yi karatu sosai. Ba zan taɓa baka kunya ba." Kai kawai Sadiq ya gyaɗa mata don samun kan shi da kasa yin magana. Da haka suka fice bayan motar suka shiga gaba ɗayansu. Samuel ya ja suka bar harabar gidan. Sai da ya tabbatar sun fita sannan ya koma sama ya canza kaya. Da sauri da sauri ya ɗau wani car keys ɗin ya sauko. Airport zai je ya duba su Momi don ya san ba za a samu jirgin da zai je gobe Gombe yanzu ba. Shi yasa ma ya bari sai da ya ga fitar Maryama tukunna. Har cikin harabar hostel namu Samuel ya kai mu. Da taimakon shi muka shigar da kayan zuwa ɗakin mu. Kamar yadda na sanar muku dama na gama komai a school ɗin, ciki har da accommodation. Na haka akwai ma keys na ɗakin mu a hannuna. Ɗakin mu huɗu ne a ciki, sai dai da alama babu wacce ta zo har yanzu. Da taimakon Siyama na kimtsa kayana gaba ɗaya a corner ɗina. Muka share ɗakin haɗi da yin mopping tas, kasancewar ɗakin babu abin da ya rasa. Dan bayi ma ciki yake. Bayin na buɗe na leƙa, babu laifi ya tsaru, amma akwai ɗan datti. Hakan yasa duk da raina babu daɗi na cire abayar da na ɗaura kan kayan da ke jikina na ajiye gami da ɗaure dogon gashina da gyalen abayar na fara wanke toilet ɗin. Da wannan damar Siyama ta yi amfani ta aiwatar da ƙudurinta da ke ranta tun ɗazu. ATM da PIN ɗin da Sadiq ya bani ta ɗauka tana cusa cikin jakarta. Hannunta yana rawa ta fitar da wani irin da wani ATM ɗin na daban. Ta ajiye gami da rubuta PIN nashi jikin wani fefa ta nannaɗe ta mayar inda ta ɗauki na farkon. Juya fuska ta yi tamkar bata aikata komai ba, a ranta tana jin wani irin daɗi. Ta san ba ƙananun kuɗi za a samu a wannan akawun ɗin ba. Wanki mai kyau na yi wa bayin sannan na fito ina gyara hannun rigata. "Sannu 'yar boko," cewar Siyama tana ɗan dariyar tsokana. Ko uffam ban ce mata ba, sai biskit da minerals da na janyo mana cikin shopping ɗin da Sadiq ya min. Dan na tabbata ba za mu iya yin girki yanzu ba. Muna kan ci aka buɗe ƙofar ɗakin. Wata da ba za ta haura shekaru 25 ba ta shigo janye da akwatuna guda biyu. Tana sanye da wani wando pencil da ya matuƙar kama ta tamkar zai fashe, kalar blue. Sai wata 'yar yalolar riga milk colour da bai gama rufe mata cibiyarta ba. Kanta ya sha kitson wig manya-manya wanda ya sauko har kan ɗuwawukanta. Faratanta ko zaƙo-zaƙo ne, sun sha jan farce kala mai ɗaukar hankali. Kana ƙafar ta sanye cikin sandals baƙi. Tana da ƙirar halitta mai kyau duk da kasancewarta ba musulma ba. Fara ce sal, ta fi kama da Ibos. Kallon kallo aka fara a tsakaninsu kafin wacce ta shigo ɗin ta miƙa wa Maryama da ke kusa da ita hannu ta ce, "Hey ladies, I'm Chioma. Nice to meet you." Ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Hannu Maryama ta miƙa mata ita ma tana tabbatar da addu'arta na samun roommate musulma bai karɓu ba. Cikin muryarta mai daɗi ta ce, "I'm Maryama. Nice to meet you too." Hannu ta miƙa wa Siyama ma cike da murmushi. Siyama ta karɓa suka gabatar da juna, amma ƙasar ranta tana jin so ta yi Maryama ta samu roommate masu sosai ba irin wannan ba, da alama za ta yi kirki ba. Ba za ta yi kirki ba, ni ko na ce hmm. Wanda suka gama cin biskit ɗin Siyama ta yi haramar tafiya. A cewar ta za ta je ta shirya don gobe za ta koma. Amma a ƙasar ranta sam ba haka abin yake ba. Tana sauri ne ta je ta aiwatar da shirin da ta zo da shi na musamman akan Sadiq. Kuka Maryama ta fashe da shi yayin da Chioma ta fara mata dariya da tambayar dama ba dukkansu ba ne za su zauna. Siyama ta ce ita kaɗai ce za ta zauna, ita ta rako ta ne kawai. Har wajen makaranta Maryama ta kai Siyama da Samuel ya koma tun da jimawa. Duk ranta babu daɗi, abubuwa sun mata yawa a kwanyarta. Ga wani irin bad feeling da take ji. "Ki koma haka Maryama, don kar ki ɓata, kin ga ba wai kin gama sanin kan wajen ba ne. Please ki yi karatu mai kyau. Kin ga dai nan ba arewa ba ce. Za ki haɗu da mutane daban-daban masu ƙabilu daban-daban." Gyaɗa kai tana ƙara tamke hannun Siyama ta ce, "Insha Allah." Allah Allah Siyama take Maryama ta wuce don ta hango wani banki can tsallaken kwalta. So tana son ta je ta ga nawa ne a cikin wannan akawun da ta ɗauka. Wajen akwai zirga-zirga ababen hawa sosai.
Kasancewar expressway ne. Da ƙyar suka rabu, Maryama ta juya tana share hawaye, yayin da Siyama ta nufa kwalta tana juyowa haɗi da yi wa ƙeyar Maryama gwalo da murmushin mugunta. Wani irin mummunan ƙarar da Maryama ta ji ne ya sa ta juyowa a 80 duk hayaniyar da wajen ke da shi. Take ya tsaya cak tamkar babu sauran wani bil'adama da ke numfashi a wajen. A hankali kuma hayaniyar ta fara, jama'a suka fara nufar wajen da abin ya faru. Kamar wacce aka hankaɗa, Maryama ta ganta a wajen ba tare da ta san yadda aka yi ta je ba. Cikin wani irin yanayi ta fara jin tamkar ana kankare mata tsokar jikinta ana zubarwa a ƙasa. A hankali duhu ya fara maye gurbin jama'ar da take kallo suna ta hayaniya a wajen. Abu na ƙarshe da ta gani shine pieces na jikin Siyama da tirela ta markaɗe. Daga haka bata ƙara sanin inda kanta yake ba.